Bismillahirrahmanirrahim. Buɗi kashi na 11. A wajen yin brush ɗin ne Buɗi sai ɓoyewa take. Sayid ya ce, "Me yake damun ki ne?" Shiru ta yi, ta tsaya don yin brush ɗin. Ci gaba ya da yin brush ɗin nasa sai da ya gama ya karɓi brush ɗin nata. "Ni kam ya Sayid, ka bari zan yi da kaina." "I know, ai dama zaki, just I wanted to help you ne." Sakar mashi brush ɗin ta yi, ya ce, "Open your mouth." A hankali ta buɗe, ya sa brush ɗin ya fara goge mata. Idanunta a rufe har ya gama bata ma ba har ya gama mata brush ɗin, sannan kuma ya fesa mata mouth freshener. Sama ya ɗaga ta cak har kan gado. Buɗe idanu ta yi, ya Sayid ɗin kuma ka kai ni. Okay ta yi, ya Sayid, ka kai ni kan kujera, a nan zan kwana. A nan zan kwana. Sai ya ce, "Ai kujeran ba za ta ɗauke mu ba, za ta ɗauke mu bi ba." "To ni fa ya sai ni kaɗai na ce ko?" Bai kula ta ba, ya kwanta abinsa a gefe. Tashi ta yi da niyyar kuma sauka, ya riƙo ta ya jawo zuwa jikinsa. "Ni kam ya sai ka bari mana, zan kwanta a can ne." Rungume ta yi za ta fara mutsu-mutsunta, ya ce, "Calm down, my beauty wife. Ina ce bacci kike ji? To ki yi abinki mana." Ya fara buga bayanta yana kuma shafawa a hankali. Hakan da yake yi matuƙar daɗi ya mata, tuni kuma bacci ya awon gaba da ita. Kiran sallah asuba ne ya tashi Fina da ke bacci, wanda kuma bata san lokacin da ya ɗauke ta ba. Numfashi ta ji a gefenta, cikin tsoro ta fara kare masa kallo, domin a lokacin da ta kwanta baya nan, ko yaushe ya shigo oho. Miƙewa ta ta shiga toilet, bayan ta fito ta same shi ya tashi, kallon kallo suke wa juna. Ta zauna a gefen shi, "Amarya, kin sha ƙamshi." Abinda Fina bata kawo a ranta ba kenan. Cikin mamaki take bin sa da kallo. Ya ƙara ya kashe mata ido ɗaya, kana kuma ya miƙe ya shiga toilet ɗin. Gari ya fara yin haske, Ahmad ko ya dawo daga masallaci. Fina tana zaune a falo tana kuma danna wayarta. Zama ya a gefenta tare da karɓar wayar ya ajiye a gefe. Kallonsa ta yanda kuma ta gaya mata wani kwarjini da bata yi niyyar gaida shi ba. Amma kuma sai ta samu kanta da cewa, "Ina kwana?" Kanta a ƙasa, murmushi yayi, "Lafiya kalau a marsu." Kallonsa ta yi da kuma mamaki, kafin ta yi magana ya riga ta. "Kina mamakin yadda na sauya ko? Baki yi tsammana haka ba ko?" Fatima cikin sauri ta ɗago kai, ashe da ma ya ma san real name ɗinta. Magana ya ci gaba da yi, "Fatima, komai mu miƙa wa Allah domin yana sane da mu. Hakan da kika ga ya faru, Allah ya sa alkhairi, domin kuma ya fi mu sanin komai. Kuma iyayenmu ba za su taɓa zaɓar mana abin da zai cutar da mu ba. A da ban san ki ba, amma yanzu na san ki kuma ke ma kin san ni. Wannan lamarin Ubangiji ne. Ba mai auren mijin wata, kamar yadda kuma babu wanda zai auri matar wani. Ko da a bangon duniya muke, sai mun haɗu domin mu yi aure. Da zuciyata tana tafasa a dalilin rashin Buɗi, amma a yanzu na saduda domin na gano ta yi min nisa kuma ita matar wani ce. Me ya amfanin addu'a da muke yi a kowane lokaci a yayin neman aurenmu? Domin Allah ya mana zaɓi na gari. To idan mun yi aure babu kwanciyar hankali kuma, ya kike tunanin za mu zauna? Allah ya san komai, saboda haka mu ci gaba da addu'a kaman ki mance da wani Sayid, mu yi rayuwa cikin aminci." Kai ta ɗago, wanda kuma tuni hawaye ne sun wanke mata fuska tun daga na nasihar da momi ɗinta ta yi mata da kuma hani har wanda kuma Ahmad ya mata, ya matuƙar shiga jikinta. Cikin murya kuka ne ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa." Cikin farin ciki Ahmad ya rungume ta tare da danne wani abu cikin zuciyarsa, domin so yake ya sabar wa zuciyar tasa da son zama da Fina ɗin. Ya cire Buɗi cikin tunaninsa. A cikin Larabci ne take magana, "Masha Allah amarya, gaskiya ba zan yarda ba. Shi ne kuma sai zai samo wacce ta fi ni kyau?" Cikin Larabci ita ma Buɗe ɗin ta mayar mata, Na isa na fi ki kyau, gashi duk da tsufanki amma kuma har yanzu babu laifi." Dariya duka suka saka. Buɗi na matuƙar jin daɗin hira da tsohuwar domin akwai ta da son daɗi. Kirki kuwa ashe ga inda Ummu ta kwaso, don kuwa wannan mata akwai kirki, kowa nata ne. Hatta ma ma'aikatan gidan yabanta suke yi. Sai tare da jaddin suka kuma shigo, nan kam jaddin ɗin ma ya zauna ya yi ta sanya ma Buɗi albarka. Da yamma Sayyid ya ɗauki Buɗi suka tafi ganin gari, da ya zaga da ita waje da dama.
Ya zaga da ita waje da dama, abinda kuma yake bata mamaki, ko da tsohuwa ne zaka ga mijin nata ya riƙo hannunta suna tafiya suna soyayyarsu, babu ruwan wani da ba ruwan wasu da wai tsufa. Sayyid yana ta kula da yanda take kallon mutane saboda mutane ya ce, "O ‘yan mata, kina ganin inda ake love ko? Ki yi wasa wata dai ta yi wuf da ni." Ta yi dariya, ya yi dariya, tsumewa ta yi don abin da Sayyid ɗin ya faɗa bai mata daɗi ba. Da dare Buɗi tana kwance a ɗaki saboda ta fi jin daɗin zaman ɗakin. Chatting take yi da Bintu, tana kuma ba ta labarin garin, ita ma tana tambayar ta. Bintu ke ba ta labarin, "Wai kin san an sa ranar aure na?" "Me kike cewa Bintu? Aure wa zaki aura kuma? Yarinya zauna dai, ya Faruk mana shine zan aura." Wani tsalle Buɗi ta yi ta shiga murna. "Gaskiya ina taya ki murna." Nan ta kira ta a waya suka yi ta taɗi. Bintu cikin tsokana ta ce, "Buɗi, kin ga kafin nan sai ki kuma zo da stroke, sai ki zo da ƙaton cikinki." Ta faɗa tana dariya. Buɗi ta ce, "Allah ya sawaƙe, ke baki da ma hankali Allah. Dama ai ina kula da ke wallahi Buɗi, kin ga in kika yi wasa wallahi matan Larabawa su ƙwace miki mijinki." Buɗi ta ji ƙirjinta ya buga. Nan Bintu ta yi ta bata shawara sosai. Bayan sun gama waya ne Buɗi kuma ta zauna shiru jim kaɗan kuma tunani ta yi. Sai kuma ta tashi cikin kuma azama ta shiga ta yi wanka. Light makeup ta yi, ta sa kuma wasu arnan kaya waɗanda suka matuƙar bin jikinta. Turare kuwa ba a bayani don ta yi ɓarnarsa a jikin nata. Jin shiru har 11 p.m. Said bai shigo ba. Gashi kuma tsoro take ji da ta yi baccin ma da ta yi bacci da ta a yanzu ita idan ma ba wani idan ita ba wani a gefenta ba ta ma iya bacci. Tashi ta ɗauki wani black after dress ɗinta ta ɗaura akan kayanta ta fito falo. Tun kafin ta ƙaraso take jin dariyar Sayid ɗin. Abin mamaki, ko me suke cewa wanda ya sanya shi dariya haka? Ƙarasowa ta yi. Budurwa ce fara tas Balarabiya, tana zaune gab da Sayid ɗin suna cin popcorn. Tana kuma mishi taɗi ne da Larabci, shi kuma ya biye mata sai dariya yake yi. Wani abu ne ya tokara Buɗi a ƙirji don yau ne karo na farko da ta ga Sayid tare da wata suna zaune kuma suna fira. Sayid ya ji kamar mutum a tsaye ta juya ya juya ya ga Buɗi ce. Buɗi ce ya gani, amma kuma bai samu damar ganin fuska ɗinta ba domin ta riga da ta juya. Wani smile ya ci gaba da kuma taɗinsa. Ko da Buɗi ɗin ta shiga ɗaki ta cire abayan ta yi wurgi da shi ta kuma cuɗe akan kujeran. Tunani ne kala-kala ya fara zuwa mata cikin zuciya. Sai kusa ƙarfe 12 sai ɗin ya shigo, har lokacin idan Buɗe biyu ta kasa yin bacci. Tana jin shigowar tasa ne, amma kuma sai ta pretending kamar mai baccin. Ganin irin kwanciyar da ta yi ne yasa Sayid yin murmushi ya ƙarasa zuwa gare ta. Cak ya ɗaga ta, ai kuwa ta buɗe idanunta. Jin ya dire ta akan gado ya sa ta sauke numfashi a hankali. Toilet ya shiga cikin sauri, ta ja blanket ta rufe jikinta. Bai wani jima ba kam ya fito, ya yi shirin bacci. Duk abin da yake Buɗi na jin sa, amma ko motsi ba ta yi. Sai dai Buɗi na bashi dariya don ya tabbatar ba ta yi bacci ba. Gadon ya hau tun kafin ma ya ƙaraso gare ta, turarensa ya bugi hancinta. Hannu ya saka ya yaye blanket ɗin, ya maida gefensa, ba ta yi niyyar kuma motsawa ba. Amma jin sanyin AC na damunta, ta ɗan kuma kai hannunta a hankali domin lalubo inda yake, idanunta a rufe. Sayid ya riƙe hannun tare da kuma janyo ta jikinsa. "Me hakan ya Sayid? Sanyi dai nake ji, ka rufe ni." Bai mata musu ba kam ya rufe su duka da blanket ɗin. Ta kuma cewa, To ka sake ni mana ya Sayid, bacci zan yi." Ya ce, "To ki yi baccin ki mana. Bakin fara ba? Bari ma na rarrashe ki, kin ji? Ki ji daɗin baccin naki." Bayan ta ya fara shafawa a hankali yana mammatsa mata kafaɗinta. Ita dai ta yi shiru ne tana jan abin da yake yi kamar mai yi mata tausa. Fuskar sai ya matso da ita daidai kunnenta kamar zai faɗa mata wani abu, sai kuma ya zira harshensa, bata kuma san lokacin da ta ce, "Wayyo Allah yayi Sayid." Ai kuwa kamar ta tsikare shi wannan maganar da ta yi. Sayid ɗin kuma ya fara game da hannunsa a jikinta.
Bai ba ta damar kuma cewa komai ba, saboda tuni ya sanya lips ɗinsa akan nata. Ya fa bata sweet taste kiss, laushi bakin nata ya kuma ƙara tunzura Sayid ɗin, domin har ya mamance a inda yake. Tuni Buɗi ta ɗauke wuta, domin kuwa numfashinta ya soma barinta. Yau ce rana ta farko da ta fara tsintar kanta a wannan halin. Duk yadda Sayid ɗin ya so daurewa, abin ya fara fin ƙarfinsa. Don yau wani irin abu ne yake ji yana kuma yawo a kansa. Jinsa yake yi tamkar ba shi ba. Jin bata mutsu-mutsu da take yi ya sa shi kallonta, aikuwa kamar dai bata numfashi. Cikin sauri ya miƙe, ruwa ne ya ɗauko a cikin firij ya yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta sauke, shi ma ya sauke tasa ajiyar zuciyar don ya tsorata matuƙa. Kuka ta fara, aiko ya shiga aikin lallashi. Ba ta da wani zaɓin da ya wuce shiru, don hawayen ma ya ƙi zuwa, sai dai fa bakinta bai mutu ba. Ta ce, "Yayi sai kashe ni za ka yi ne? Ka kama ka toshe mini numfashi." Dariya zancen ya bawa Sayyid ɗin, amma sai ya ce, "Afwan, ki yi bacci abinki, kin ji?" Rungume ta yi don ta yi bacci ɗin, amma kuma ina, ta ƙi, wai sai dai ya sake ta. "Ki yi shiru, babu abin da zan maki, just trust me." Ai kuwa ta ƙi yarda da shi, ta ƙi yarda da shi. Ba shi da zaɓin da ya wuce ya koma gefe ya bar ta ɗin domin ta samu ta yi baccin. Sai ya dafe cikinsa cikin sauri kuma ya miƙe ya ɗauki ruwa mai sanyi ya sha, ya kwanta gefe domin ya tabbatar yau zai yi kwanan wahala ne. Abubuwa yake ta faman kuma kisimawa a cikin ransa har bacci ya yi nasarar ɗauke sa. Ƙarfe 3 Sayid ya miƙe ya ɗauro alwala. Buddi ya kalla, sai bacci take. Nafila ya fara yana miƙa kukansa ga mahaliccinsa, domin har can ƙasan zuciyarsa Buddi ce ta mamaye ta. Baya so ya ga ya yi mata abin da kuma zai bakanta mata rai. Amma kuma yana burin ya ga sun haifi yara domin farin cikin iyayensu. Buɗi cikin bacci ne ta wani mafarki take yi mai kuma saka shauƙi. Lokacin da aka kira asbahi, Sayid ɗin ne ya je da niyyar tashinta domin ta yi sallah. Abin mamaki, murmushi ya gani kwance kan fuskarta. Hannu ya kai domin ya tashe ta ɗan. Kafin ya ƙarasa ta riƙe hannun, cikin muryar da zaka tabbatar cikin bacci take ta ce, "Yaya Sayid?" Abin mamaki, Sayid ya zuba mata idanu. Ta kuma kira sunansa again. Ya Sayid, me yasa kai shiru kake kuma kallo na kana murmushi? Fuskar ta Sayid ɗin ya kuma kalla, to lallai fa Beauty bacci yayi daɗi kenan. Yaya Sayid, ka kama hannuna please, kar ka sake ni, kar ka rabu da ni, kar ka guje ni. Ai kuwa ya kama hannun nata a hankali yana murzawa, domin surutan nata ya sanya shi farin ciki, domin ko ba komai dai yau ya tabbatar da zuciyar shi Buddi tana ƙaunarsa kamar yadda shi ma yake ƙaunarta, tunda dai har mafarkinsa take yi. Abu ɗaya ne wanda kuma ya zo ya rage masa, yana kuma so ta fara nuna masa zazzafar ƙauna wanda za ta iya mutuwa domin shi. Wani murmushi ta sake ta saki lokacin kuma da ya tuna da wani abu. Hannunta ɗaya ya riƙe kuma yake murzawan, ya ɗan matsa da ƙarfi, ya ɗan matsa da ƙarfi, wai kuwa ai kuwa ta ce ach, ta fara buɗe idanuwanta a hankali. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.